الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا هدو قوة المحرم، hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya zo daidai da 22 ga watan bakwai a Gregorian kalanda 2023. Wannan shine kaset ɗinmu na 68 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin La ilaha illallahu ma'anaha shurutuha nawaqiduha wa fada'iluha, littafin babban malami Muhammad ibn Sa'id ibn Raslan a hafizahullahu ta'ala. Idan jama'ar musulmi ba su sha'afa ba, ba su manta ba, muna nan a cikin annaqidul ashir, wato abin da ke warware kalmar shahada na ainihin wato goma, wanda malam ya masa take da al-i'radu an dinillahi, kau da kai da watsi da wancakali da fatali da addinin Allah. Malam ya ce mutum ya zama la ya ta'allamuhu wa la ya'malu bihi, mutum baya ƙoƙarin neman ilimin addini, bai damu ba, balma yana ji a jikinsa kamar wannan ba wani abu ne da ya zama wajibi akan shi ba. Baya kuma aiki da abubuwan da suka shafi shari'ar Allah, baya bin dokokin Allah. Duk abin da ya zama na sabo ko na aikin asha yana zakke mishi ba tare da yana ganin girman Allah ba. To wannan idan ya zurfi a cikin zuciyar bawa, to yakan ainihin wato kai shi zuwa ga kafircewa Allah subhanahu wata'ala. An gane ko? Daga cikin dalilan da malam ya kawo kan cewa akwai masu ainihin wato yi wa addini izgili da kuma nuna su ba sa tare da addinin. Ma'ana shi dai bai koya ba, kuma bai bar masu koyan suna ainihin wato koyansa cikin nutsuwa ba. Zai iya gaya musu bakar magana, zai iya aikata musu abin da bai kamata ba wajen ya nuna musu rashin damuwarsa da wannan. To wannan yana iya kawo kafircewa ga Allah subhanahu wata'ala. Da haka sai malam ya ce, fa'alal muslimi an yahdhara min zalika, wajibi ne akan musulmi yayi taka tsantsan da aikata haka. Nan ne muke ko? Eh? Nan ne muke? Wa an yakhafahu, kuma yaji tsoron aikata haka, fa innahu kathiru luqu'i jiddan, domin hakan tana yawan faruwa. Nan ne muka tashi ko za mu tashi? To ni ya ake, me yake faruwa ne ka? Muhammad bin Abdul Wahhab, mun gama da wannan mana. Mun gama da qala al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab fi risalatihi Nawaqid al-Islam, mun gama da wannan.
Fi hadha radd ala
Masha Allah. Na'am, shikenan, na ga gurin ba matsala, mu je mu. To bari mu da ku koma baya kaɗan yadda maganar tamu za ta fito a fahimci inda muka tashi, a koma shafin baya. Malam ya ce qala al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab fi risalatihi Nawaqid al-Islam. Muhammad bin Abdul Wahhab ya faɗa a cikin littafinsa mai suna Nawaqid al-Islam a shafi na 35 bi sharhi Sheikh Al-Fawzan Al-Fawzan, wanda malam a Fawzan Al-Fawzan yayi wa sharha. Yace wala farqa fi jami'i hadhihi an-nawaqid bayna al-hazili wal jaddi. Ba makawa ko ba bambanci tsakanin waɗanda suka aikata waɗannan nawaqidul islam ɗin, tsakanin wanda yake da wasa Da kuma wanda yake yi da menene? Da gaske. Shine muka ce masu shigar da comedy, addini cikin comedy, suna iya kafircewa Allah, jama'a. Ina fata an fahimci magana. Su ɗauki wani abu na addini su shirya ko fim a kansa, ko su shirya wani comedy na ba da dariya da wani abu na addini, na iya sa mutum ya kafircewa Allah, saboda sun aikata hakan ne da wasa. Amma shi wasa yana halatta a wasu guri, a wasu guri baya halatta. Daga cikin guraren da wasa baya halatta akwai abin da ya shafi harkar addini. Ba a wasa da addini. In ba ku manta ba, a satin da ya wuce har na kawo muku hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa abubuwa guda uku wasan su gaskiya ne, gaskiyar su ma gaskiya ce. Daga cikin muka kawo mutum ya ce ya baka eshi, ko mutum ya ce ya aurar maka da eshi, ko da wasa ne, to magana ta kare, ba a wasa da wannan. Muka kawo magana menene? Saki. So a ƙarƙashin wannan, duk abin da za ka yi wasa da hito, kar ka sa menene a ciki? Addini a ciki. Malam ya ce illal mukraha, sai fa wanda aka tilasta shi a cikin al'amarin addini, yayi wani abin da ba daidai ba, ko ya saba wa Allah ba bisa son sa ba, to wannan zai zama sabanin sauran. Akwai dai abin da ake taɓa. Wannan zai zama sabanin sauran, ya zamto tilasta shi aka yi ya aikata wani abu wanda yake ba daidai ba. Sai malam ya ce fa yanbaghi lil muslimi an yahdharaha, wajibi ne ga musulmi yayi taka tsantsan da aikata waɗannan abubuwa, wa yakhafu minha ala nafsihi, ya tsorace wa kansa afkuwar waɗannan abubuwa da suke warwarewa mutum kalmar shahada. Yace na'udhu billahi min mujibati ghadabihi wa alimi iqabihi. Muna roƙon Allah da ya tsare mu daga abin da zai wajabtar mana da azabarsa da kuma wato raɗaɗin azabarsa. Malam ya ce fala farqa fi hadhihi an-nawaqidi al-asharati bayna al-jadd alladhi yaqsidu. Ba bambanci tsakanin wannan abubuwan da suke warware kalmar shahada din, tsakanin wanda yayi su da gangan, ya aikata su da gangan, ya sani, alladhi yaqsidu ma yaqulu wa yaf'alu, bayan ya san me yake faɗa, ya san kuma me ya aikata, babu bambanci. Wal hazili, da mai yin su da wasa, wa huwa alladhi la yaqsidu, wanda shi ya aikata ne amma ba yana nufin ya kafirce wa Allah ba. Ina fata an gane. Wa inna ma yaf'alu hadha min babil mizahi wal la'ibi. A'a, ya aikata waɗannan abubuwa ne ko ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ne a babi na zolaya ko da wargi. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya zargi waɗancan mutane da ke cewa a wala in sa'altahum la yaquluna innama nakhudu wa nal'ab. Sai ce me? Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Da zaka tambaye su me yasa kuka yi wannan abin, sai su ce a muna kutsawa ne kawai muna wargi, muna kutsawa ne kawai muna wargi. Sai Allah madaukakin sarki ya ce yanzu da Allah kuma da addininsa da ayoyin nasan da manzanninsa kuke izgilanci, to kar ku kawo wa Allah wani uzuri kun kafirta bayan da kuna da imani. Ina fata an fahimci magana. So saboda haka idan mutum yayi wa addini izgilanci, wai shi yana ga wasa yake yi, to wannan na iya sawa ya menene? Ya kafirce wa Allah subhanahu wata'ala. Malam ya ce wa fi hadha raddun alal murji'ati. To a cikin wannan magana akwai raddi ga wasu masu aqidan murji'awa, alladhina yaquluna, wanda daga cikin aqidar murji'awa su sukan ce la yakfuru hatta ya'taqidu bi qalbihi.
Mutum bai kafircewa dan yayi zolayawa ko yayi izgilanci wa wata sha'ira daga cikin sha'airul Islam. Idan yayi zolayar bai kafircewa har sai ya kudirta abin da yake nufi yana so ya izgilanci addini. Amma dan yayi kawai a fim ko dan yayi comedy da abun baya kafircewa Allah. Wannan su abin da suka fahimta kenan a matsayin su na mu'tazilawa, wanda kuma al'amarin ba haka ba ne. Duk wasa wasa Bahaushe ya ce wai banda tsikarin uwar miji da taɓarya ko? Ma'ana duk abin da za ka yi wasa da hi ka je ka yi wasanka tunda kai ɗan wasa ne. Amma kar ka yadda ka taɓa wani abu na addini ka ce za ka yi wasa da shi. Duk abin da aka ce sha'ira ce ta musulunci, to kar ka yadda wani ya wasa da shi a gabanka kuma kai ma kar ka yi wasa da abu. Shi yasa Allah ya ce zalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulubi. Lalle duk mutumin da ya girmama wani daga cikin abubuwan da ya shafi musulunci, to ya sani ya girmama ɗaya daga cikin abin da zai sa ya samu ya ƙara samun tsoron Allah. Ina fata an fahimci magana. So kenan mafhumul mukhalafa na wannan ayar, wato vice versa kenan na ayar, kenan wanda ya wulaƙanta wani abu na addini to shi kuma zai sa ya kafircewa Allah. Kun gane magana? Girmama wani abu na sha'irar musulunci na ƙara menene? Tsoron Allah. Na ƙara kusanta mutum da waye? Da Allah. To akasinsa kuma ma'ana wulaƙanta wani abu na addini da izgilanci da hi da wargi da shi, shi kuma na sa me? Mutum ya kafircewa Allah, ya nisanci Ubangiji. Shine mafhumul mukhalafa na aya. Dama ana fahimtar maganar da ke ku. Allah ya shiryar da mu. To shine yake cewa su suna cewa ba zai kafirce ba, la yakfuru hatta ya ataqidu bi qalbihi. La farqa bainal jaddi wal hazil aw al khaifi ala jahihi. Haka kuma babu makawa ko ba bambanci tsakanin wanda yayi da wasa ko kuma wanda yake tsoracewa mutuncinsa, wa malihi ko kuma yake tsoracewa dukiyarsa, illa al mukraha, sai fa wanda aka tilasta shi akan cewa sai ya aikata wani abu wanda yake na kafirci. Idza ukriha, idan aka tilasta shi an ya kula kalimatal kufri, da ya faɗi kalmar kafirci, to nan kan ba zai kafirta ba. Walam yumkinhu at-takhallusu min az-zulmi illa biha, kuma ya zama ba ya wata da wata hanya da zai kuɓuta daga hannun mugayen da suka tsiye shi har sai ya aikata wannan abu na kafirci. To wannan shi kadai aka keɓe daga cikin wanda yawa wata dokar musulunci izgilanci, za a ce bai kafirta ba. An samu wani sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda kafirai suka ritsa shi suka ce ba za su bar shi ba sai ya zagi manzon Allah, sai ya gaya wa Annabi wata bakar magana sannan su sake shi. Yayi iyayin duniya suka ce ai kubutarsa kadai shine ya gaya wa Annabi wata bakar magana sannan su sake shi. Da ya ga lallai fa hakan za ta faru, za su iya kashe shi, sai ya ɗauki wata magana mai muni sai ya faɗa, sai suka sake shi. Ya taho gurin Annabi Muhammad yana kuka, yana zub da hawaye. Manzo Allah ya tambaye shi me ya faru, ya ce masa ga abin da ya faru. Sai ya tambaye shi, lokacin da ka faɗi wannan abun me kake ji a cikin zuciyarka? Ya ce ina cike da ƙyamar kalmar, ina cike da baƙin ciki da takaicin furtata. Sai manzo Allah ya ce je ka, babu abin da ya ƙaru a cikin zuciyarka illa zurfin imani. Kaga ya faɗi magana mummuna, amma an menene? An tilasta shi. Shine Allah yake cewa illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani, sai fa wanda aka tilasta shi amma zuciyarsa tana cike, tana nitsa da menene? Da imani. Wala Allah yan bana bakwai ba za su san an yi wani abu a garin nan ba, Amma na san waɗanda suke da ɗan wayo, wanda suka haura shekara 30 zuwa suka kai zuwa 40, za su san an yi haka. An yi wani lokaci, lokacin ana rububin shari'a. An yi lokaci a nan hanyar ko Bambam ne ko ina ne, aka dinga tare mutane hanyar Bambam ko? A sauke ku a ce sai ka ce ba shari'ar musulunci, sannan in ba haka ba duk su kashe ku. In ka ce no more shari'a, ba wata magana shari'ar musulunci, ya ce shikenan, ku bar su tafi. Idan ka ƙi faɗa kuma su sa wuƙa su yanka ka. An yi wannan abun a garin nan. Haka ne ma Salihu ko? To irin wannan abun da zai faru ga musulmi, a matsa masa yin wani abu wanda shari'ar musulunci bata yarda ya aikata ba, amma ya shiga wani ruƙuƙi da ba yadda ya iya, to dan ya aikata dan ya kuɓutar da ransa, ya kuɓutar da lafiyarsa, wannan babu matsala, Allah ba zai kama shi da wannan ba, kuma sannan bai kafircewa Allah ba. Amma in ya kuskura yayi aikata ɗaya daga cikin irin wannan, zuciyarsa tana mai jin daɗin aikatawa, kuma yana mai yarda da ƙudurta haka a ransa, to lalle yana iya kafircewa Allah. An gane maganar da kyau ko? Don haka ya ce faqad rakhasa Allahu lahu fi zalika, Allah ya sauƙaƙe masa dangane da wannan, kamar yadda ya zo a cikin suratul Nahl. A Allah madaukakin sarki yake cewa man kafara billahi min ba'di imanihi, wanda ya kafircewa Allah bayan da yana da imani, to wannan ya kafirce kuma Allah ya karɓe shi a matsayin kafiri. Sai ya ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, sai fa wanda ya aikata haka ko ya aka tilasta shi a babun baya so, amma zuciyarsa tana cike da imani, wannan shine kaɗai bai kafircewa Allah ba. Wannan duk malam yana so ya nuna mana cewa waɗannan nawaƙi ɗin da duk aka ce idan ka aikata su za su warware ma musulunci, to abin da ake faɗa shine wanda ya aikata da gangan kuma yana sanar da cewa lalle wannan abun matsala ne in ya aikata, kuma yayi mursisi ya aikata, to ya kafirce. Amma wanda ya aikata bisa rahin sani ko rahin cikakken ilimi akan cewa kaza ɗin nan kafirci ne, ko kuma aka tilasta shi da ƙarfin tuwo ya aikata, wannan ba za a kama shi da wannan ba. Ina fata kuna fahimtar magana. Duka waɗannan nawaƙi ɗin gaba ɗaya da muka ɗauko, duk abin da aka tilasta ka ka aikata, ko ka aikata bisa rahin sani, ko ka aikata bisa jahilci da rashin fahimta, ko aka tankwara ka da ƙarfin tsiya ka aikata ɗaya daga ciki, to malamai suka ce Allah ba zai kama ka da wannan ba. Ga aya a cikin suratul Nahl. Ina fata an gane, Allah ba zai kama ka ba. To kaga wannan yana daga cikin daɗin musulunci, cewa Allah ba zai ɗora wa rai abin da ba za ta iya ba. Shari'a ne Allah ya ɗora wa sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, suka kai mari, suka kai gwauro, suka ji ba za su iya ba. Sai suka zo suka samu manzon Allah, suka ce ya Rasulullahi, Allah ya ɗora mana abin da ba za mu iya ba, abin nan ya fi ƙarfinmu, ba za mu iya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ku je dai ku yi ta cewa kun yi imani, kun bi, kuna neman gafara Allah. Wannan kuma doka ita ce faɗin Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Baqara, cewa duk abin da ka aikata a fili da wanda ka aikata a bayyane, ma'ana abin da ka aikata a cikin zuciyarka ko tuno shi kai, mutum in ya tuna yanzu haka, mutum sai ya tuna iwar haka ya sha giya, sai Allah ya ce to na kama ka da laifin giya. Iwar haka sai mutum ya tuna yayi zina, sai Allah ya ce na kama ka da laifin zina. Mutum kawai sai zuciyarsa ta riya masa yanzu haka ya je ya kashe wani, sai Allah ya ce na kama ka da laifin kisa. Jama'a kun fahimci maganar da kyau ko? Shine qul in tukhfu ma fi anfusikum aw tubduhu ya'lamhu Allah yuhasibkum bihi Allah, jazakumullahu khairan. Qul in tukhfu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. Kace musu idan ma kuka ɓoye abin da ke cikin kirazanku na laifi ko kuka bayyana shi, wallahi sai Allah ya muku hisabi da shi. A ƙarƙashin wannan ayar a karan farko, ko tuna zunubi kai baka aikata ba, Allah sai ya kama ka da shi.
Ka tuna kawai a ranka, Allah sai ya kama ka da shi. To wannan abun sai ya damu sahabbai. Suka je suka samu manzon Allah suka ce wannan abun fa ba za mu iya ba. A ce ko tuno abu kai sai an kama ka da shi. Manzon Allah ya ce tunda Allah ya faɗa dai ku ci gaba da amsawa cewa kun ji, kun yi imani, kun yarda, za ku aikata, za ku kiyaye, Allah ya gafarta muku. To shine suka ci gaba da karaɗe garin Madina suna bayyana wa Allah cewa fa sun yarda da wannan doka, sun karɓe ta hannu bibbiyu, suna neman gafara Allah. Sai Allah madaukakin sarki ya ce me? Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna. Lalle manzo yayi imani da abin da aka sauke masa, mu'minai ma sun yi menene? Sun yi imani. Kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Kowanne yayi imani da abin da Allah ya sauke masa, kuma sun yi imani da manzannin Allah, kuma ba za su bambance tsakanin manzan Allah da Annabi Isa su ce sun yi imani da wani ba su yi imani da wani ba. La nufarriqu baina ahadin min rusuli. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Suka ce sun ji kuma sun yi da'a akan dokar da Allah ya saukar. Gafararka muke nema ya Allah, makoma da shimfiɗi mai kyau zuwa lahira a hannunka yake, wa ilaikal masir. Sai Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To tunda sun yarda da dokar da muka faɗa ba su kangare mana ba, suka ce sun rungumi kaddara. To daga yanzu ga doka sabuwa, Allah ba zai ɗora wa rai ba face abin da me za ta iya, abin da duk ba za ta iya ɗauka ba na doka, to mun sauke mata. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Abinda ta aikata mai kyau Allah zai bata lada, abin da ta aikata mummuna Allah zai kama ta da shi. Sai wannan ya nuna cewa sai in ta aikata ne kafin a kama ta da shi, amma mujarradin tunani akan abun Allah ba zai mai ba, ba zai kama ta da shi ba. Shine laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. To sai Allah ya ci gaba da hakaito maganan ya ce rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Ya Allah kar ka kama mu idan muka manta muka aikata ba daidai ba. Da wannan ne ya nuna duk abin da ka aikata in dai bisa mantuwa ne, Allah ba zai mai ba, ba zai kama ka ba. La tu'akhidna in nasina aw akhtana. Allah kar ka kama mu idan muka yi mantuwa ko kuma muka yi menene, muka yi kuskure. Yasa hadisi ya tabbata manzo Allah yake cewa inna Allah tajawaza an ummati al-khata'u wan nisyanu wa mastukrihu alaihi. Allah ya yafe wa al'umma ta abubuwa guda uku inji manzon Allah. Na farko al-khata'u, kuskure, duk abin da a kuskure ka aikata har zuciyarka ba ganganci kai ba, kuskure ne, Allah ba zai kama ka da shi ba. Wan nisyanu, duk abin da mantawa kai, ga abin da ya kamata kai sai ka manta, sai da aka ce wane ya baka kaza ka ce inna lillahi wa inna ilaihi. To shikenan sai a ce an yafe. Haka duk abin da tilasta ka aka yi ka aikata shi ba zuciyarka ne take so ba, Allah ya yafe. Shine rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Sai suka ce me? Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Ya Allah kar ka dora mana zunubi, kar ka dora mana aiki, kar ka dora mana dokar da ba za mu iya ta ba kamar yadda ka dora waɗanda suka gabace mu. Domin ai in ba ku manta ba, shari'ar Annabi Isa da shari'ar Annabi Muhammad, abin nan Annabi Musa sallallahu alaihi ma wa sallam, ai akwai bambanci da shari'ar manzon Allah. Saboda su zaka ga akwai wasu dokokin da babu sassauci a ciki, da tsauri suke. Ba ku manta mun kawo muku misali cewa lokacin Annabi Musa idan aka yi yaƙi aka gama aka tara ganima, ba wanda zai ɗauki ko ƙwandala a ciki, ko keke ba za ka ɗauka ba. Da motocin, da mashinan, da kwamfutoci, da wayoyi, da duk abin da kuka kwata a hannun arna, Sai a je bayan gari a dinga ɗiban su tifa tifa, a je a jibge su a bayan gari. Sai kowa ya je guri ya zauna, ana jira wuta ta sako ta cinye. Idan wuta ta sako ta cinye, shine alamar wannan yaƙi naku ya karɓi shahidanku, shahidai ne wanda duk aka kashe sun yi shahada a cikin yaƙin. Ku kuma da kuka saura, Allah ya ba ku ladan wannan jihadi da kuka yi. Idan kuwa kuka jira kuka jira wuta bata sako ba, to Allah bai karɓi shahadar shahidanku ba. Sannan ku kuma da kuka saura, aikin da kuka yi, duk raunuka da kuka ji da wahala da rahin ci da sha da gudu da kuka dinga yi kuna sara arna, duk Allah bai karɓa ba. Kun yi wahalar banza. Ina fata an fahimci magana. Shine haka yake dokar a shari'ar waye? Annabi Musa. Amma mu a shari'ar musulunci ba haka ba ne. Indai har yaƙi ya cika dukkanin ƙa'idojinsa na yaƙi, kuma aka yi aka buga tsakaninmu da arna, aka yi galaba a kansu, aka ɗebi ganima, to sai a samu shugaban ko kwamanda na wannan rindina, sai ya raba wa mutane abin da aka kwata a hannunsu, hali'an mari'an, kuma a cinye ba wata matsala. Amma a shari'ar Annabi Musa ba haka ba ne. Mu yanzu idan fitsari ya taɓa rigarka, ko na yaro ko na jinjira, annabi ya faɗi ɗayan biyu: yughsalu min bawlil jariyati wa yurashu min bawlil ghulami. Ana wanke fitsarin waye? Ya mace. Ana yayyafa ruwa kuma a fitsarin waye? Ɗa namiji. Amma a shari'ar da sai dai ka kama gefen gurin da reza ka yanke shi ka jefar. Idan kuma har ya taɓa rigarka, to ba wai iya sa ruwa ba, suka ce za a samu tsingaro. An san tsingaro ai, ko kaura, an san kaura ai. In ba bahaushe ne kai na typical bahaushe baka san kaura ba. Eh, kaura shine ɓangorin tukunya. Idan tukunyar ƙasa ta fashe, ba ana samun wasu ɓalli-ɓalli ba? To wannan shi ake cewa kaura. An gane magana da kyau ko? Yawwa. Tsingara ma baka san shi ba? Hausar Gombe ma? An gane? To sai ka samu tsingaro ko kaura, sai kai ta gurzar cinyarka inda wannan fitsari ya taba, kai ta gurzawa sai jini ya fita, sannan ya me? Ya tsarkaka. Kaga mu a shari'ar manzo Allah ba haka ba ne, ko ba haka ba ne? To shine suke cewa rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Sai suka ce rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi. Allah, kar ka dora mana abin da ba za mu iya ɗauka ba. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. To kun ji dalilin saukar amanar rasulu har zuwa ƙarshen nan gurin. Allah ne ya ce in kuka aikata zunubi ko a zuci da wanda kuka aikata a fili, zan kama ku da shi, zan muku hisabi da shi. Sai suka ce kai ya rasulullahi, wannan al'amari fa yayi tsauri, ai mana afwa, a yafe mana. Shine manzo Allah ya ce to ku ci gaba da bayyana wa duniya cewa kun yarda da wannan doka ta Allah, kun amince. Ya suka dinga bin cikin garin Madina suna cewa sami'ina wa ata'ana ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Mun ji, mun yi da'a, gafararka muke nema ya Allah, gare ka makoma take. Suka yi ta bayyana wannan a zuciyarsu da bakinsu. To da Allah ya ji haka sun yarda, sai ya karɓi abin da suka aikata, sai ya sassauto musu. Sai ya dawo yanzu sai ka yi laifin ne kafin a me? A hukunta ka da shi. Shine laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Al-iktisab ko al-kasabu shine aikata abu, ya zama ka aikata shi da gabarka sannan a kama ka, amma mujarradin tunawa wannan baya sa a kama ka. Amma a da farkon dokar haka take. Ta inda zaka gane mu al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah ya so mu da alheri, amma kuma babu kangararrun mutane irin al'ummar manzon Allah jama'a, musamman al'ummar wannan zamanin. Kangararru malam, marasa jin magana, ni'imomi da yawa Allah ya yi musu amma ba sa ganin su a matsayin ni'imomi. Magabata sun sha bakar wahala, addinin sun wahala, ibadar sun wahala, karatun sun wahala, komai sanda suka sha wahala, amma a hakan suka dinga bin Allah duk da wahalar.
Amma mu ga mu da ni'imomi baja-baja, amma kuma mun ƙi mu aiki. Haka ne ko ba haka ba? Magabata ba su san mashin ba, magabata ba su san mota ba, magabata ba su san jirgin sama ba, magabata ba su san waya ba, magabata ba su san hatta ƙur'anin da kuke gani jama'a, a kuma a faɓawan bishiyoyi aka dinga rubuta shi. Shi yasa zaka ji a da sai aka ce maka malami yayi littafi kayan raƙumi guda. Sai kai ta mamaki, ya littafi da za a riƙe a hannu amma a ce an yi littafi ƙwaya ɗaya amma kayan raƙumi. To ya ba zai zama kayan raƙumi, zai zama kayan raƙuma ma. Dalili shine fatar tinkiya idan an yanka an feɗe, an jeme, an gyara fatar, an miƙar da ita, a nan suke sa tawaida suke rubuta littattafan nasu ba. Saboda babu technology takarda, babu technology menene typewriter, babu technology waye. Ka je ka samu 'yan shekara 25, 30 da suka yi aiki a makaranti, ka je ka ji yadda suka sha wahala wajen typewriting ɗin question mark. Wani abu ne abin takawa, kana dungun can kana jiwo ƙarar shi. Ca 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 car far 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 far, da haka fa ake bugawa fa. Sai ai sati biyu ana buga question mark ba a gama ba. Saboda me? Saboda ba technology, babu ilimi, ba kayan aiki. Haka suka dinga rayuwa manual. To waɗancan kenan shekara 20, 30, ina wanda shekara 1000 suka rayu? Ban gane ko kun gane ba. Saboda haka su a manual ɗin ma su manual ɗin manual ne. Amma wallahi a haka suka jajirce suka dinga yi wa Allah aiki har suka koma ga Allah. Amma mu ga technology yanzu nan, yanzu haka wani Qur'ani nake da shi akan wayata jama'a. Duk ayar da nake buƙata yanzu, daga na sa farkon ayar, duk wata aya mai wannan farkon a Qur'ani zai watso min ita gabaki ɗaya. In ɗauki wanda nake buƙata in ajiye wanda bana buƙata. Idan hadisi ne, daga na sa kalmar, yanzu duk hadisin da yake da farkonsa innama, misali innamal a'malu, to daga na sa innama zai watso min kaf hadisan da suka fara da innama. Aya idan nace wallazina kafaru, to duk ayar da take da wallazina kafaru amma unziru mu'riduna, wallazina kafaru kaza, duk za ta watso. Sai in ɗauki ta sura kaza nake buƙata tafi daidai da maganar da zan yi, ta sura kaza nake buƙata tafi daidai da maganar da nake so in yi, sai in zaba, sai in ɗiba, sai in haɗa lakca ta ko huɗuba ta ko abin da nake so na yi. Akan waya yanzu sai ka shirya littafi guda ka rubuta shi a cikin dare ɗaya. Duk abin da kake buƙata yanzu an sauwaƙe ma, ga waya, ga kwamfuta, ga intanet, ga wacece. Ka haɗa da ilimin da kake da shi, da abin da ka haddace, da abin da ka sani, shikenan sai ka haɗa karatu. Yanzu nan sai ka ji kawai ka tada karatu. Amma su a can da aka suka dinga fama da fatar tinkiya da ɓawon bishiya, da haka suke rubuta abubuwa. Amma wallahi a haka suka dinga aiki. Imamu Muslim jama'a, Imamu Muslim, Imamu Muslim aka ce tsabar karatu baya iya cin abinci. Har ya zama wata rana yana cikin karatu aka kawo masa irin dakakken dabino da gari. Akan samu gari sai a daka shi da dabino, a kirɓa shi, sai a yi shi kamar kuli-kuli hakan nan, a ɗan tattaɓa shi, a shanya shi ya bushe. Shi suke ɓalla suna ci suna ɗora ruwa. A haka a haka har ya je ya ci wani bai taunu sosai ba, ya tafi ya je ya yanka uwar hanjin shi. Wannan shi ya zama ajalin shi. Yana karatun hadisan Annabi Muhammadu. Amma kai duk shinkafar Allah ka cinye, munafikin Allah, duk gwatan Allah ka haɗiye, amma ba abin da kake wa Allah, ba abin da kake wa Allah. Sai daga an taɓa ka kai ta surutu, kana cewa kaza, kana cewa kaza. Duk wata shari'a da duk wata doka da duk wani tsari na musulunci ba ruwanka da shi. To ka ji magabata su yadda suka rayu, wahala suka sha ba ƴar ƙanƙanwa ba. In kana bin tarihin su ka ji yadda suka sha wahala akan addinin nan, wallahi wallahi sai ka tausaya musu. Shi yasa wanda baya sanin tarihin malamai baya ganin mutuncin malamai, baya ganin girman su, saboda bai san wahalar da suka sha ba.
Wani malamin ma ya gama rubuta littafin, a samu wasu 'yan bid'a su zo su ɗauki littafin su jefa shi teku. Yanzu Al-Khatibul Baghdadi aka ce inda littattafansa sun tsira da har yau ba a gama buga su ba ma. Amma haka aka samu 'yan bid'a da maƙiya Allah suka dinga ɗiban littattafansu da manya-manyan malamai, teku za su ƙetara tsabar kai. Wato musulunci ya sha bakar wahala a hannun arna malam. Teku fa za a ƙetara jama'a, amma ko kun san menene ya ci ko tekun har ya zama ya taso sama, tasowar da za a iya takawa a wuce ba tare da ruwa ya taɓa su ba? Littattafan Ahlus sunna ne. Takaddun Ahlus sunna suka dinga ɗiba suna laftawa a teku har ya tare ruwa, har ya taso sama, tasowar da za a iya takawa a tsallaka tekun da tudun littattafan Ahlus sunna. Ka gaya min inda waɗannan littattafan sun tsira sun zo mana iwar haka. Ai dai in dai a duniya ne ilimi kan na rantsi da Allah mun same shi, sai dai na lahira wanda ba mu sani ba, amma na duniya kan da an same shi. To haka zaka je ka ji malami kaza ya rubuta littafi, an samu wasu ƴan bid'a. Yanzu Ibnu Taymiyyah al-Harrani jama'a a kurkuku ya mutu. Duk wannan fatawa Ibnu Taymiyyah mujalladi 70, al-aqidatul tahawiyya, al-aqidatul abna, al-aqidatul wasitiyya kai afwan, da shauransu, fatawal hamawiyyatul kubra da dai shauransu, littattafansa manya ɗin nan gaba ɗayansu wasu littattafan a kurkuku ma ya rubuta su. Ibnu Taymiyyah fa da karatu yayi karatu, bangon jikin gidan yari da aka hana shi na farko da ya shiga littattafai aka ƙwace littattafan. Ya shiga da tawada yana yi suna shifta, aka ƙwace tawadar, aka ƙwace takaddun. Yace to ai kun yi kuskure. Yace ilmi ma'i haythu ma yammamtu yanfa'uni qalbi wi'a'an lahu la batna sunduki. Yace ilimi na yana tare da ni duk inda na shiga na fita. Zuciyata ita ce kwandansa, ba wai cikin akwatina ilimi yake ba. Saboda me? Wannan yana nuna maka ahe duk wani karatu kawai ka zuke shi kawai, ka haɗiye shi kawai, ka haddace shi. Shine karatu. Ta inda duk aka taɓo ka aji zaka iya kawo shi, inda duk aka taɓa sunna zaka iya bata kariya. Wannan shine karatu. Yace dan haka kun bata, ai Ibnu Taymiya kaf ilimin sa ya zuke shi a kwakwalwar shi. Yace yan kurkuku su taru. Suka taru, ya ɗauko maka da waye yana rubutawa, aka ƙwace makar, aka ƙwace alluna, aka kakkarya alluna. Yace kai ku je kicin inda ake dafa wa ƴan kurkuku tuwo, ku ɗebo mana gawayi. Ai dai dole a dafa tuwo a ba mu aiko, kuma dole da itace za a dafa, kuma dole itacen zai yi gawayi ko? Yace to ku ɗebo gawayin ku kawo. Ya dinga bin bangon jikin gidan yari yana rubuta musu littafi suna haddacewa. Na rantsi da Allah, bangon jikin gidan yari kawai sai ta rubutu, suna bi suna to an ƙwace biro, an ƙwace kaza, an ƙwace littattafai, an ƙwace duk komai an raba su da shi. To amma shi ga karatun a kwalwa, ga kuma ɗalibai. Duk ɗaliban gidan kaf da ɗan iska da ɗan kalara da waye na gidan yari gaba ɗaya suka dawo Ahlus sunna, suka ce a'udhu billahi, mun ɗaura Ibnu Taymiya a mun ɗauro wa kanmu bala'i. Duk ya musuluntar da 'yan gidan yari, kowa ya zama akara maka Allahu. To shi ga ilimi a kai. Wannan ma suka hana, ya ce ku zauna zan dinga faɗa kuna maimaitawa ku dinga haddacewa. To ƙwaƙwalwa ce, ba zina, ba shan giya, ba luwaɗi, ba TikTok. Na fata an fahimci magana. Ba TikTok, tikitoki, ba wannan duk wata hayaniya ta duniya babu a kwakwalwar, sai karatun Qur'ani da hadisan manzon Allah. Dan me yasa ba zai faɗa musu su haddace su riƙe ba? Da haka ya ce ku zauna, sai a zauna. Na rantse da Allah, malamai suka ce a kwakwalwar Ibn Taymiyyah yake rubuta littafi, a kwakwalwar shi zai zauna sai ya haka. Kai ka ɗauka wani abu yake, a yana kawo aya ne guri kaza, hadisin annabi guri kaza, fatawar malam wani guri kaza, sai ya shirya littafi a kwakwalwar shi. Sai ya ce jiya na rubuta littafi a kwakwalwata, ku zauna in karanta muku shi. Kai ka yi hankali da Ahlus sunnatu rasulillahi. Wallahi malaman sunna ba malaman wasa ba ne. Ka je ka karanta tarihin Ibn Taymiyyah ka ji waye ne shi. Yasa yan bid'a suka tsane shi, motsi kaɗan su zagi Ibn Taymiyyah, Motsi kaɗan su zagi Ibn Taymiyyah, saboda Ibn Taymiyyah ya musu laifi, ya tona asirin bid'o'insu da matsalolinsu. Kuma duk tarihin malamansu gaba ɗaya, na rantse da Allah, ko kanin kanin Ibn Taymiyyah ba za a samu a cikin malamansu ba. Ƙananan ɗaliban yanzu ko kun san al-Imam Ibn Kathir ɗan Islamiyya ne a majalisin Ibn Taymiyyah al-Harrani? Su karatun da ake musu sai bayan la'asar, an sallami manyan ɗalibai, sai Ibn Taymiyyah ce ku taru. Kai ina Ibn Kasir? Ya ce ga na akara maka ce zauna anan. Ibn Kasir fa, kai ka san waye Ibn Kasir kuwa? Ka je ka karanta Al-Bidayatu wan Nihaya, farko da ƙarshe sunan littafin kenan. Tun daga farkon duniya ya ɗauko tarihinta sai da ya dire har ƙarshenta. Al-Bidayatu wan Nihayatu, farko da ƙarshe. Tun daga zamanin da ya wuce wanda bai sani ba, har ya ɗauko har zuwa zamanin da zai zo ya wuce zamanin sahima ya rubuta Albidayatu wan Nihaya. Ka je ka ji waye wane ne Ibnu Kathir. To almajirin Ibnu Taymiya ne kuma ɗan Islamiyya ne a makarantar shi. Ga al-Imam Ibnu al-Qayyim al-Jawziyya, baban analysis kenan. Idan ya ɗauko matsala yana maka analysis ɗinta, na rantsi da Allah zaka ɗauka wannan ba ɗan adam bane. Ba ɗan adam bane, zaka ɗauka ba mutum bane wallahi. Ya dinga zubo ma bayanai kenan har sai ka ƙoshi, kai ka rasa ma ina zaka sa su. Ɗalibin Ibn Taymiyyah ne. Wata ran idan karatu yayi karatu har cin gyaran Ibn Taymiyyah ma yake, shi ba ruwan shi. Ko malamin sa ne. Sai aka maka Allah wannan gurin ina ga akwai matsala. Kuma wata ran ya faɗa, Ibn Taymiyyah ce haka ne, yadda ka faɗan haka ne. Saboda su ba girman kai ne a gaban su ba, kawai su karantar da sunnar manzon Allah shine damuwar su. In kai ne ka gaura marmari ka ce kai ni ina malamin ka ce ka ci gyara na. Jama'a kun fahimci maganar da kyau ko? Allah ya shiryar da mu. Saboda haka idan kana ganin mutuncin abin da ake ma, to za ka mutunta wanda suke maka. Haka in kana ganin mutuncin waɗanda suka yi hidimar, to za ka dinga ganin cewa sauran suna da mutunci. Da haka za ka girmama su kuma za ka girmama abin da suke yi. Don haka malam yake cewa qala al-allamatu Ibn Baz, ko ba mu zo nan ba, illa man ukriha qalbuhu mutma'innun bil iman, fa hadha shart ko bi hadha shart wa yakunu qasduhu daf al ikrah. Wato ya zamanto da wannan sharadi ya zamanto buƙatar su ne ya tunkuɗe wannan tilastahi da aka yi faqat, illa kadai yana buƙatar ya tunkuɗe wannan tilastahi da aka yi, illa anna qalbahu la ya'taqidu bima yatalaffazu bihi, ko ya zamanto zuciyarsa bata kudirta abin da yake furtawa a bakin shi ba. Ma'ana wanda aka tilasta akan ya faɗi wata kalma ta kafirci, to ya zama kawai zai faɗe ta ne don ya tunkuɗa wannan cutar da hi da ake so a yi, amma zuciyarsa bata yarda da abin da bakinsa ke mai ba ke faɗa ba. Malam ya ce wa qad qala al-allamatu Ibnu Baz rahimahullahu ta'ala. Malam bin Baz, yanzu wannan Malam bin Baz makaho ne fa, makaho ne. Idan ya zauna a kujera kansa ma a sama yake dan baya ganin kuma, balantana littafi shi baya ganin ku. Haka zai zauna kawai a bujuromar da mas'ala. Malam idan ya dinga garo maka ayoyin Alqur'ani, ya dinga garo maka hadisan manzon Allah, ya dinga garo maka fatawoyin manyan malaman duniya da shafi yana faɗa, wallahi sai ka rasa ina zaka sa kanka. Makaho ne. Amma idan yana karatu, mai idan ma sai yayi da gaske ya bi shi. Ɗalibinsa yana zaune da littafi yana jamar baki yana fassarawa, amma yana cin gyaran shi. Qala al-allamatu kaza, innama kana hadha huwa kaza, yace la la la, laysa innama kana hadha, innama kaza kaza kaza. Na'am. Kai ga tabarau jama'a. Allah, Ali Yakubu, ga tabarau ga komai, amma wallahi baya ganin bakin gar, amma shi ba idan, amma yana ganin bakin, yana gyara mishi. Ai innamal ilmu bitta'allum, annabi yayi gaskiya ya ce ilimi sai an koya. Innamal ilmu bitta'allum, ilimi sai an koya, ba a gadon shi. Dan baban kamalan ne, wallahi ka zage kawai kai karatu, shine magana kawai. Yayan kamalan ne, babban ka, duk wannan ba zai kai ka ba. Ka zage kai ka ci karatu wurjanjan, in so samu ne ka zo ka finke babanka, ka finke yayanka, ka finke waye, ka yi gaba kai ma kawai, lokacinka ne kai ma, shi ma ya ci zamanin shi. Haka ne ko ba haka? To haka abin nan suke. Ɗaya daga cikin 'ya'yan Muhammad Nasiruddin Albani ya je majistar ɗin shi. Wallahi da ya zauna yana defending majistar ɗin shi, wanda suke masa defending sanda suka rasa ina za su sa kansu, suka ce su a fahimta su duk da kwakwalwar uban shi, to wallahi su suna ganin yafi uban shi ƙwaƙwalwa ma. Wallahi tallahi idan suka mar tambaya, wallahi sun taka masa birki kafin ya daina ba su amsa. In ya fara jawabi, wallahi sun sai hasbuk hasbuk, ya isa haka, ya isa, ya isa. Ya ce a wa fi kaza kaza kaza, wa banda abin da na faɗa a guri kaza ma akwai kaza, ku bannin ƙarasa. Su ce a ya isa, mun gamsu, ya isa. Haba mala. To da haka ake bawa addini kariya. Kai ma ka zage a fagenka, kar kai wasa. Idan fagenka fagenka ne, ka tsaya kai masa yadda ya kamata, ka fahimci addini, ka fahimci rayuwa. Allah ya shirye da mu. Da haka yake cewa a qala al-allama Ibn Baz rahimahullah, innahu la farqa fi jami'i hadhihi an-nawaqid bayna al-hazil wal jaddi. Malam bin Baz ya ce babu ainihin wato bambanci tsakanin wanda yayi da wasa da wanda ya ainihin wato yi da gangan da kuma ganganci. Wal khaifi ala malihi wa jahihi, kuma babu makawa dangane da wanda ya dan kiyaye dukiyarsa kawai da mutuncinsa kawai ya ainihin wato aikata sabo saboda kawai yana so zuciyarsa dukiyarsa ta tsaru. Duk ba bambanci, illal mukraha, sai wanda aka tilasta. Wa kulluha min a'zami ma yakunu khatiran. Malam ya ce waɗannan nawaqit din guda 10 da muka kawo suna daga cikin mafi girman hadarin abin da bawa zai aikata a rayuwar shi ya kauce wa musulunci. Wa akthara ma yakunu wuqu'an, kuma abin mamaki suna daga cikin mafi yawan abin da ke faruwa da mutane. Ai wancan satin na lissafo su tun daga na 1 har na 10 gaba ɗaya. Muka ce duk su ne abubuwan abin nan din. Ina fata an fahimta abubuwan da suke warware musulunci, wanda tun daga farkon littafin nan muka fara su har zuwa wannan na ƙarshe. Wannan shine al-iradu an dinillah. Da haka ya ce fa yanbaghi lil muslimi an yahdharaha, yana da kyau ga musulmi ya kiyaye su, wa ya khafu ala nafsihi minha, kuma ya tsorace wa kansa afkuwa da su, ya tsorace wa kansa kar su dinga afkuwa da shi. Unzur a Majmu'ul Fatawa lil Allama Abdul Aziz bin Baz, karanta littafin Majmu'ul Fatawa na Malam Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala, Allah ya masa rahama, da ya faɗi wannan mujalladi na 1 shafi na 132, ya yi bayani akan wannan cewa duk mutumin da ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan nawaƙid ɗin da gangan, wallahi wallahi sani ya kafurta. Haka idan ya aikata da sane, ya sani ya kafurta. Da haka masu kwamidi da abubuwan addinin Allah, ku ɗauki wata shari'ar Allah ku je kuna kwamidi da ita, ko kuma mawaƙan da suke ɗaukar kalmomi suna sakawa a cikin waƙoƙinsu wanda suke saɓa wa tauhidi, wallahi wallahi za ku iya kafircewa Allah da waɗannan kalmomin. Wai ka ji mawaƙi yana cewa in zazzaɓi nake sauƙin gake yake, ko ba sa faɗa? Suna faɗa. Ma'ana in zazzaɓi yake wai sauƙin a gurin masoyiyarsa yake. Da Allah wa yake ba da sauƙi idan ana zazzaɓi? To dan me yasa zai jingina shi zuwa ga masoyiyarsa? To irin waɗannan kalmomin wallahi kafirci ne, kuma ga suna a cikin waƙoƙin nan na Hausa. Yasa in ba kana karatun tauhidi ba ko kana jin wannan waƙe-waƙen, Kai ma kana maimaita abin da suke faɗa kana mami, na rantse da Allah za ka kafirce wa Allah. Saboda wasu kalmomin su wallahi tallahi kafirci ne. Bari tunda wannan magana ta zo, in Allah da zan ɗauki wasu waƙoƙi guda 15, zan rero wasu maganganu da sunayen mawaƙan, duk har da sunayen mawaƙan wanda suka yi waƙoƙin, kuma zan ɗauko guda 10 a na zamanin yanzu da suke waɗannan waƙoƙin, guda 5 kuma a zamanin da. Yanzu a cikin waƙoƙin Shata akwai kalmomin kafirci sun fi dubu wane ɗari a cikin waƙoƙin Shata. A cikin waƙoƙin Ɗan Ana ce akwai kalmomin kafirci sun fi dubu wane ɗari. Ya ma fi mune Ɗan Ana can ko? Tunda ba zan hare ne. Ba zan hare ne ko ba sakwace ne? Ba zan hare ne ko ba sakwace na? Eh? A ka faɗa min gaskiya Abdullahi. Eh? Na kace me ma? Duk ɗaya na, da ba zan hare da ba za ƙwace duk ɗaya na. Allah ya saka ba salu. Eh? Wallahi a cikin waƙar Ɗan Ana ce. Bari in faɗa muku wata kaɗan daga cikin ta Ɗan Ana ce. Eh, tunda babun wa'azi ne. Eh, babu laifi a wa'azi ka kawo abu da nufin wa'azantar da mutane, ba tare da ka kudurta abun ba, ba kuma tare da kana faɗawa addini wani abu ba ne. Yana cewa yaro gafarar ka ga sababi nan, kada aradu takamma dan baka san halin kanin ajali ba. Ina fata an fahimci magana. Yaro gafarar ga sababi nan, yana wasa shago ɗin shi ne. Ka san dama ita waƙa daga cikin manya-manyan abubuwan waƙa shine wasa wanda kake so ko cin mutuncin wanda baka so. Tun tarihin mawaka a zamanin Larabawa har zuwa yau, abin da ake amfani da waƙa kenan. Da haka akwai alhija, akwai almadhu, akwai alwane ne. In ka je kana karanta al'adabul arabi zaka ji dalilan da ke sa ai waƙa. Akwai waƙoƙin soyayyen nan da kuke faɗa ake yi yanzu tun zamanin jahiliya ana yi. Imru'ul Qais ka je ka karanta. Wa ma zarafat aynaki illa litadribi bisa hamaiki fi a ashari qalbin muqattali afadima mahalan ba'da hadha tadalluli wa in kunti qad azma'at surmi fa ajmili wa in kunti qad sa'atki minni khaliqatun fasulli thiyabi min thiyabiki tansuli. Waɗannan kalmomin gaba ɗayan su ba tsane jama'a. In zan fassara muku a nan kowa sun koyi da dinga kai zai dinga yi. Haka Imru'ul Qais yake yi wa budurwar shi waƙa. Wa yawman ala zaharil kasifi ta'azzarat alayya wa halat halfatum lam tahalluli. Yace wata rana akan yashi yarinyar ta wujijjiga ni, ta bani wahala. To kai ka san dai tunda ka ji akan yashi ka san abin da zai biyo baya matsala ne. To haka zaka ji waƙoƙi na batsa. Dan haka waɗannan da suka gada su Gwanja ne ko Gwanda ne ko wacce tsiya ne, yawwa su casuwar su waye ne, duk wallahi waɗancan suka gada, waɗancan matsiyatan suka gada. Ina fata kuna fahimtar magana. To haka in ka dawo, to sai musulunci da ya ga cewa mutane sun karkata zuwa ga sauraron waɗannan waƙoƙin, sai musulunci ya halatta a yi waƙa don yaban musulunci da addini da annabawa da ƙur'ani da hadisi da komai da kowanne yare, amma a kaucewa kalmomin batsa da kalmomin cin mutunci da kalmomin zambo da kalmomin zagi da waye-waye. To sai zama hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da mawaka, daga cikinsu akwai Hassanu dan Thabit, akwai Abdullahi dan Rawaha da sauransu. Waɗannan mawaƙan manzon Allah ne. Kai Hassanu bin Thabit ma annabi zaunar da shi yake a masallacin shi, nan masallacin Madina da ka gani, yace ahdil mushrikeena fa inna ruhal qudus ma'aka. Ka zambaci kafirai, ka yi waƙa ka karce su akan kafircinsu. Yace mala'ika Jibril ne yake gadin ka, ba abin da zai same ka. Dan ka san waƙa tana da asali a musulunci, amma ba irin waɗannan matsiyatan waƙoƙi waɗanda ba tsane a cikin su da shegantakuna minal ja'irina ba, kuma ba kiɗa a ciki. Jazakallahu khairan. Ina fata an fahimta. Sai dan haka zauna ka zambace su. Kai har ma Manzon Allah ya sauna abun nan Hassan bin Sabit ya ce duk wanda kake so kai waƙa akan sa cikin kafiran nan sai zama baka san tarihinsa ba, to ka zo ka mu ƴan Madina ne wa walidin wa ma walada. Idan uban shi ya taba satar bunsuru ka zo zan baka labari. Sai ka narkar da maganar sai ka saka ta a cikin waƙa. Ina fata an fahimci magana. Haka manzon Allah yake wa Hassan bin Sabit. Yasa lokacin da yayi wa Aba Sufyan waƙa ya ce ala ablik Aba Sufyan anni mughalghalatan faqad bari al-khifa'u, ya ce fa inna suyufana tarakatka abdan wa abdud dari sadatuhu al-ima'u. Na rantsi da Allah da lokaci in na fara muku a nan sai asuba. Ba lokaci. Don mun haddace su da izinin Allah. So saboda haka waɗannan al'amura ɗin duka ga su nan, amma yanzu malam an zo, don haka in Allah ya yarda zan zo sati mai zuwa, in Allah ya yarda zan zo da misalan waƙoƙi na mawaƙanmu na da, irin Ɗan Anace, irin Shata, irin su Ali Mai Bango, su Ɗan Ƙwairo, su Ɗan Maraya, har gara-gara ma Ɗan Maraya. Shi maganganunsa da ɗan tsafta-tsafta, wasu abubuwan da ya saɓo ne ba su kai ga shirka ba, amma na rantse da Allah idan na faɗa muku wata shirkar da Shata yayi to sai a hankali. In na faɗa muku wata shirka da Ɗan Ana ce yayi sai a hankali. In na shiga muku wannan abun nan waye wayan Hassan Wayam ne ko waye ne? Yawwa, duk ga su nan. Su bar mana mai coge su waye. Matsalar shine duk ba kuma san su ba. Wasu duk yan bana bakwai ne a nan, na rantse da Allah ba ku san su ba. Ba ku san su ba. Ga Gambu tab ija gidan rigima kenan. Gambu mijin kulu mai kada gangan masu zambo, shi sunan taken sa ma kenan. Shi masu zambo yake wa kiɗa. Idan ka ji labarin da ya bayar, wai sata, wai wani barawo ne ya tuba. Barawo ne, ka san shi kiɗan barayi yake. Shi an canfa shi ma saboda matsafi ne, sannan kuma yana da wani kulumboto irin nasa. Idan wani kasur gumin barawo ya tuba, to in dai Gambo ya shigo garin nan wasa, to ya dawo sata. Yawwa, na zaki ko? Allah. Haka dai, amma ni shine aka ce ya tuba daga ƙarshe ne. Wanne ne a ciki, Ɗan Anata ne ko Gambo ne aka ce ya dawo har yana wa'azi? Kaji ba Salihu shi ma mutumin tarihi ne. Wai Gambo ya tuba da ya je Saudiya, ya je aikin haji, sai ya ga a can ma ana sata, sai ya dawo ya ce in dai haka ne ma sata ko ina ana yi. Allah ya sauwaƙe. So abubuwan suna da yawa malam. Kawai mutum ya zage, ya san zamaninsa kuma ya san zamanin wasu. Kuma ka yi ƙoƙari ka ilmantu. Allah ya ilmantar da mu ilimi mai amfani. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'ana bima 'allamtana ya rabbal alamin. Ya zal jalali wal ikram ya man lahu malakutu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in qadir. Saboda haka karatu akwai saura jama'a, a za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladan shi, wanda muka yi tuntuban harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike da ni da ku Allah ya fi mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.